Har ƙarshen zamansu a majalisin nan ba su ambaci Allah ba. Walam yusallu ala nabiyihim, sannan ba su yi salati ga annabinsu ba, illa kana alaihim tiratan, face wannan zama sai ya zai masu nadama, khasara da taɓewa ranar kiyama. Fa in sha, in Allah ya so, azabahum, zai azabtar da su. Wa in sha'a, in kuma ya so, gafara lahum, sai Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Ba abin da Allah bai iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Amma dai ka sani akwai hadari a irin waɗannan zaman da ake kawai a dandali, samari zaga-zaga su zauna su ta hira, an fara hiran ba ambatan Allah, a tsakiyar hiran ba ambaci Allah ba, ƙarshen hiran a tashi ba ambatan Allah. To kaji haɗarin da kuke saka kanku kullun safe da yamma. Kuma me zai sa ba za a ambaci Allah ba? Saboda gaba ɗayan zaman ba Allah aka zauna za a bi ba, ƙarerayi ne da sauran abubuwa za a yi. To kaga ba za a ce a buɗe shi da innal hamdalillah da wasu abubuwa bacin da ba aikin Allah za a yi ba. To kaji zaman tera ce gare ka. Allah ya kiyaye mu. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi hasan ne kuma sahihi ne. Wa qad ruwiya min ghairi wajhin, an ruwaito wannan hadisi ba ta wannan fuskan ba, ta fusaku daban-daban. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya kara mashi yarda. Malam ya ce wa ma'ana qaulihi tiratan, a hadisin da annabi ya ce wannan zama sai ya zame mashi tira, me ma'ananta? Ya ce ya'ani hasaratan wa nadamatan, sai ta kasance mashi hasara domin ya ɓata lokaci a banza, kuma sai ya nadama. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan ne zaka fahimci fassaran inda Allah ya ce lan yatirakum a amalakum, ai tira ne, lam yatira kum a amalakum, Allah ba zai tabar ya sa ku yi asaran ayyukanku ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi yasa ko Qur'ani za a fassara ma, za a fassara ma ne da fassara na salaf. Allah ya sa mu dace. Cewa da yi wa in sha'a gafara lahum, ba haka ya faɗi hadisin ba? Ya ce ai fadlan minhu wa rahmatan, wannan zai zama falala ne daga wajen Allah maɗaukin sarki. Fadlan minhu wa rahmatan, wannan Allah zai masu gafara ne saboda falala daga wajen shi da jin kai. Wa fihi ima'un bi annahum idza zakaru Allah lam yu'adhibuhum. Za a fahimta da kyau cewa muddin sun ambaci Allah madaukin sarki, Allah ba zai azabtar da su ba. Hatman, wannan tabbas ne. Bal yaghfiru lahum jazman, zai gafarta musu kai tsaye. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa waqa fi hamishin nusakhi al-ahmadiyya hadhihi al-ibara wa ma'ana qawluhu tiratan, yani hasaratan wa nadama. Tirmidhi ya kawo wannan, ya bayani dalla dalla kamar yadda na kawo muku a nan. Wa qala ba'd ahli al-ma'rifa bil arabiyya, wani daga cikin malamai masana larabci ya ce attiratu, ya ce huwan nar. Duk wanda ya zauna irin wannan wajen bai ambaci Allah ba, to ranar kiyama wannan zaman sai ya rikide ya zame mashi wuta a wajen Allah. Kaza fi nuskhatin intaha ma fi hamishiha. Malai ce haka ya samo a ta'alikin wannan littafi na Tirmidhi a wata nuskha din. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Huraira ya ce ma min qaumin yaqumuna min majlisin, babu wasu mutane da za su tashi a wani majalisi, la yadhkuruna Allah fihi, a waye gari ba su ambaci Allah a wannan majalisi ba, illa qamu ala mithli jifati himarin, face sun miƙe yadda ka san mushen jaki haka za su zama. Wa kana lahum hasaratan, kuma haka za su tabbata cikin hasara Da nadama da tozarci. Allah ya kiyaye mu. Kaga yadda annabi ya buga misali na irin halin da zaka tsinci kanka sakamakon zaman hiran kawai ba tare da zikiri ba. Allah ya kiyaye mu. Hasaratan da ya faɗi a cikin hadisin ya ce yawmal qiyama abin zai faru, wannan hasara ne a ran tashin alkiyama, nadama kuma za ta zama lazimatan lahum, za ta lazimce su, li ajali ma farratu fi majlisihim zalika, saboda sakacin da suka yi a wannan waje ba su ambaci Allah ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu daga sakaci mummuna irin wannan. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As annahu qala, daga Abdullahi dan Amr dan As ya ce, kalimatun la yatakallamu bihinna ahadun fi majlisihi. Akwai wasu kalmomi wanda babu wanda zai faɗe su a duk sanda ya zauna wani majalisi, inda ƙiyamihi, bayan da ya gama zaman majalisin ya miƙe, thalatha marratin, ya maimaita su so uku, illa kuffira bihinna anhu, face an kankare mai duk zunuban da ya ɗiba a wannan majalisin. Wala ya hunna fi majalisin khairin, haka waɗannan kalmomi mutum ba zai faɗe su a wani majalisi na alkhairi ba, fi majalisi zikirin, a majalisin da aka zauna aka ambaci Allah irin yanzu zaman da muka yi, illa hutima lahu bihinna alaihi, face Allah madaukin sarki ya cika mai wannan majalisi da tarin alkhairan da wannan kalmomi suke ɗauke da su. Kama yuhtamu bi khatamin ala sakhifatin, za a sanya mai stamp akan duk aikin da ya aikata, kamar yadda idan wani shugaba ya yi rubutu mai mahimmanci sai a sa hannu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai kuma a buga kan sarki, a sa hatimi, a stamping ɗin wannan takardar. Takarda na da mahimmanci kenan ko? To haka wannan zaman zikirin da kai, zaman sauraron karatu, zaman jin wa'azi, haka za a ƙare maka shi da wannan rubutun alkhairi. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Kalmomin ga su: subhanaka allahumma bihamdik, la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan kafaratul majlis da muke mun ƙare karatu, duk sanda ka ambace su ka faɗe su a lokacin da aka zauna wani majalisi ko hiran kawai ka yi, to sai ka samu wannan fa'idar. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa an Abi Barzatul Aslami ya kala, daga Abu Barza al-Aslami ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, annabi ya kasance yana faɗi bi akhrati iza arada an yaquma min al-majlisi, ƙarshe-ƙarshe na zaman majalisi da annabi yake yi a lokacin da ya nufin zai tashi, kamar yanzu yadda muke zaman majalisi, ƙarshe. Fahimci wannan da kyau ko? To shine ce ƙarshen tashi daga majalisin annabi, sai annabi ya ce, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jama'a, wannan shine kafaratul majlis. Yana daga cikin kuskuren da kuke aikatawa. Za mu zo nan mu zauna muna karatu, ana ƙare karatu ni zan yi kafaratul majlis, ko kuma kuna zaune ba wanda zai yi kafaratul majlis. Mun gane, ba sai ka ɗaga sauti irin yadda nake ɗagawa nake yi ba. Muna fahimtar wannan da kyau ko? A hankali sai kai kafaratul majalisinka. Kaji in baka yi wannan, to idan ya zama majalisi ne na hira, kaji hasaran da kake ja ma kanka. Kun fahimci wannan da kyau ko? In kuma majalisin alkhairi ne irin wannan kai wannan, to fayil ɗinka na wannan majalisin kaji stamp ɗin da za a buga maka. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya haddace wannan. Gata: subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. In na karanta a karanta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Faƙala rajulun, sai wani mutum da ke zaune sanda annabi ya wannan bayani sai ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, innaka lataqulu qawlan, kai ɗin kakan faɗi wasu zantuttuka, ma kunta taquluhu fi ma madha, a baya ban saba jin kana faɗin su ba, yanzu ne na ji kana faɗin su. Faƙala, sai annabi ya ce, kafaratun lima ya kunu fil majlisi. Waɗannan kalmomi suna zama kafara ne na abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya a cikin zaman majalisin da aka yi. Duk abin da kai na kusakure da sauransu, in ka faɗi wannan, sai Allah madaukin sarki sai markaɗe maka waɗancan kusakuran. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce, wa laysa haza fa hasb, ai wannan ba wai kaɗai ya kankare maka zunubai ne wannan zikiri da annabi yake faɗi da sauran zikirori kaɗai suke yi ba. Bal inna dhikra yaftahu alal qalbi anwa'an min al fada'il. Duk sanda kai wani zikiri ko wani addu'a da ke ɗauke da yabo ko roƙo ko fata a wajen mahalicinka, to yana buɗe zuciyanka da wasu irin falaloli na musamman. Wa jumlatun min ta'at, sannan kuma suna taimaka ma zuciyanka ta iya karɓa da amincewa na aikata ayyukan ta'a masu yawa. Kama anna dawama zikirar rabbi ta'ala yujibul aman, kaman yanda muka ambata a baya, kuma yanzu gashi ana ƙara nanata shi, ambatan Allah madaukin sarki yana samar ma bawa aminci min nisyanihi, daga mantawa Allah madaukin sarki, a waye gari ka manta da shi. Allazi huwa sababu shaqa'ul abd fi ma'ashi wa ma'adihi. Mantawa da Allah madaukin sarki shine dalili na taɓewa da bawa zai samu kanshi duniyan shi da lahiran shi, kamar yadda Allah ya ce, wala takunu kallazina nasullaha, kul kar ku zama kamar waɗannan da suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, su ma sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ula'ika humul fasiqun. Allah madaukin sarki ya ce, kaga waɗannan to su ne fasikai. Allah ya kiyaye mu. Wa iza nasiyal abdu nafsahu, duk sanda wa iza nasiyal abdu nafsahu, duk sanda bawa ya manta da kanshi.